Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
I've done what you want. So what next?
That's good. Well done.
Shikenan, kayi abin da nake so. Yanzu ba komai, amma da wani abu zan kira ka.
Zan iya wucewa?
Za ka iya wucewa. Ya na ga ka bata rai ne? Well, ko ka bata rai ko baka bata rai ba, wannan ba damuwa na ba ne. Ka sani kana ƙarƙashin umarni na. Kuma duk abin da na ce ka yi, dole ka yi.
Ba ruwanki da ɓata raina. Abin da ya haɗa ni da ke kenan yanzu.
Gaskiya ka ce, ba ruwana da bashin ranka, amma ka sani, you must do what I say. It is a must. You have to do what I say. So you can leave if you want to.
I'm under your control.
Sure.
Yasmin.
Abdul.
Abdul ne fa.
Yasmin ce. Ba ku san komai ba. Ni, Yasmin, da ni kuke ja. I will make sure I destroy this company.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Sunana Adamu Maryam, wanda aka fi sani da Yasmin. Kebbi State. Na yi primary school a Kebbi State, kuma secondary school na a Kebbi State. Na je university, na je ABU Zaria. Na fara 2015. Gaskiya na yi fina-finai da dama. To, daga cikinsu akwai Aske, akwai Mafita, akwai Wani Duhu, sannan kuma akwai Daraja. Gaskiya akwai wanda na fi so, shine Daraja. Cikin wayan da na yi ya fi bani wahala shine Wani Duhu. Gaskiya sun da ya bani wahala wurin guje-guje a daji, gaskiya na yi matukan shan wahala wurin. To ina son cikin jarumin da nake so dai, na son haɗa ni da Abdul. Gaske, saboda shi active man ne, kuma yanayin wasan shi, fina-finan shi na burge ni sosai. Abincin da na fi so shine shinkafa da wake. Gaskiya ba zan iya faɗi ba, amma ba da dadewa ba ne. Na ce babu, na yi karya, akwai.
Gaskiya ba cikin fim ba, waje ne. That one is best known to us. Duk lokacin da kuke buƙata na zan zo, in dai ina da lokaci zan amsa kiranku.
Kai, wai Abdul, wai me yasa ban ganka gidan wasa yau ba? Yau ga wallahi wasan nan yayi bala'in ban haushi. Wai kalli irin baɗin da Rashford ke buga mana da Allah yau. Kwata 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 ni wasan nan wa a ce wa irin Leeds United wa muna buga tutu da su. Abdul, ya na ganka haka lafiya? Tun ɗazu.
Me kake cewa ne?
Na sami me ya faru?
Hai, bar maganar ball ɗin nan. Kai, ba ta ball ɗin nan ma nake yi ba. Saboda akwai wani abu da ke damuna ne. To kuma ina tunanin ta ina zan ɓallo ma abun.
Abdul, me yake faruwa?
Wato ka sani ne?
Ina jin ka.
Akwai wani abu da yake damuna.
Amma kuma?
Ina wannan yarinyar Yasmin?
Yasmi, Yasmi, Yasmi dai, Yasmi dai da na sani.
Ita. So, ta zo ta same ni. Tana buɗa mun wuta kan wasu abubuwa. Kai, in short da yarinyar nan ta ma tsaya mun a nan. Saboda akwai wani sirri nawa da ta yi ta binciko ta sani. To dan ta san wannan sirrin, to sai take ta yi amfani da wannan damar ta dinga threatening ɗina. In short dai, ta nuna min tana so in bar kamfani. At least in bar aiki under ɗin Kabir, saboda ita tana so ta yi ta yi nata. So kuma wai dole, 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 dole sai ni da ita, sai dai ni in bi ta zuwa can wajen. Saboda ita ma za ta yi ta buɗe nata kamfanin, kuma tana so da ni da ita mu dinga aiki tare a nata kamfanin. So kasancewa ta san da wannan sirrin, so sai ya sa ta tana buɗe mun wuta dai, tana mun wasu abubuwa dai wanda ni ma kaina ban gane ba. So hakan dai ya sa sai na je na samu Kabir. Na samu Kabir na nuna mai cewa ina so zan bar wannan kamfanin.
Kana nufin ka ce min ka gaya wa Abba Kabir cewa za ka bar kamfani?
Na faɗa mai na ce zan bar kamfani.
Oh my God. Boss, ka yi fuck up da Allah. Me yasa baka gaya min ya aka yi a ce duk wannan abin na tattare da kai amma baka taɓa gaya min ba?
So duk da dai bai dai nuna min dai yana so dai in bari ba, amma ni na nuna mai dai gaskiya zan bar kamfani.
Ai fuck up, ai ka yi fuck up da Allah. Me yasa wannan abin na faruwa a ma'aikatan nan ba in baka taɓa gaya min ba? Mace ce fa, kuma sannan mu fa maza ne, kuma in baka manta ba zuwa ta yi ta same mu a ma'aikatan nan fa. Don haka kawai ka share. Wallahi ka share, mu ma set up da mu yi mata. Za ta iya ja da mu ne, mu fa maza ne. Ita kuma mace ce. To mu ma yanda ta yi maka haka mu ma za mu shirya mata plan ne, akwai plan ɗin da za mu, amma kawai ka share kawai. Yanzu ƙarfe nawa ne ma time ɗinka ne?
Yanzu 3:40.
To mu je daga nan sai mu yi sallah kawai sai mu wuce.
To yanzu dai ka ce dai akwai mafita dai.
To ai shine ni dai da wannan ai da ka ga min tuntuna ai da tunin mu wuce wurin.
Allah ka sa na ji daɗi.
Ha, to wannan ai ƙaramin matsala ne.
Tun kai rabon da inda ya fa na manta ba.
Yallaɓai.
Na'am.
Me yasa ka bani leading role ɗin nan?
Oh, tambaya yake me yasa aka baki leading role?
Eh.
Na san zaki tambayi haka, kuma zaki mamaki cewa mutane da yawa sun zo audition, kina ganin akwai wanda suka fi ƙoƙari ko? Akwai wanda ba su kai ki ba ko? Amma kika ga cewa duk gaba ɗaya aka ɗauko ki, aka baki leading role duk wani project da za a yi a nan. Masha Allah. Har ta kai ki ga aka baki ambassador ko? In ce miki ba wani abu bane, kawai a bisa ma'aikata na, workers ɗin kamfanin nan, team ɗin da ke aiki akan kula da artist da sauransu, da wanda ya cancanta da wanda ya kamata a yi tafiya da su. Suka ga cewa eh, kin cancanta kuma za ki riƙe ma kamfani amana. Shi yasa kika ga kuma an baki. Dan ni Kawai sai dai su ce abu kaza ya kamata a yi, in ni ga ya dace a yi, ni shawara sai in amince da su a yi, saboda suke tafiyar da kamfanin. Nawa ne kawai in ga abu ya yi, ya yi in yadda, in kuma na ga abu bai yi ba in tsawatar, dole a yi gyara.
Don gaskiya abin da ya sa na tambaya tsoro nake ji. Don ka san wannan shine karo na na farko, ban taɓa yi ba, sai dai ina gani ana yi. Shi yasa.
Kar ki ji tsoro. Saboda idan ka sa abu gabanka kuma ka ci gaba da addu'a, kin gane? To insha Allah ina ganin ba wani tsoro da mutum zai yi. Saboda yanzu kawai abin da ya kawo ki nan shi zaki yi. Kin gane? Kawai abu kaza ya kawo ni shi zan ci gaba da yi. Kuma ba ruwanki da wani, ba ki hasada da wani ko wata. Abin da ya kawo ki zaki, to insha Allah to za ga kuma kin samu ci gaba. Kuma kar ki ji tsoron wani. Ki dinga ƙarawa da addu'a. Duk abin da mutum ke addu'a a kan shi kuma ya mai da hankali a kan shi kuma ya tsaya a kan gaskiya, to insha Allah zai samu ci gaba. Ki ji tsoro, kin ji ko?
To, na gode da wannan alfarman da ka bani.
Ba alfarma ba ne, cancanta ki ce. Mun ga za ki iya, you can deliver, shi yasa kamfani ya baki. Kuma ina ganin ki ji tsoro. Duk abin da kin ga ya miki duhu ko kika ga bai gane ba, ba ki gane ba, ko wani haƙƙinki da kika ga cewa wani ko wata ya danne ko kuma takura ki da ake yi ko barazana. Kin gane? Duk wanda ke nan kamfanin ƙasa na yake. To kina da free direct da ki zo ki same ni. Kin gane? Ba ki da matsala. Kin gane? Da kin ga abin da ba ki gane ba, direct ki zo ki same ni. Insha Allah ni kuma zan duba, zan ɗau mataki a kai ba tare da an samu matsala ba.
To shikenan, na gode.
Na duba ka ofis ban same ka ba.
Me ya faru?
Yanzu abin da kai ka kyauta ke?
Kamar ya abin da na yi na kyauta, me ya faru?
Ka fi ni sanin abin da kai. Abin da kai ko bai kamata a ce kana haka ba. Kar ka manta cewa kamfani ta daga ka, ka kai inda kake yanzu haka. Ka kai ganin kanka kamar superstar. Bai kamata ka yi haka ba. Bai kamata ka yi haka ba.
Kai ka zo ka yi advice na ne ko ka zo ka
No, ni na zo in gaya ma gaskiya ne. In zo in gaya ma gaskiya al'amarin abin da ake ciki. Don ka san duk abin da kai.
Cewa ban kyauta ba.
Ba kyauta ba.
Shawwal kake ko Ramadan? Da Allah.
Ban gane ba.
Ka wuce mana.
Don da na so a ce na same ka a ofis ne, zai fi daɗin magana dan gamu da kai a bakin hanya. Amma tun na gamu da kai nan a nan ma zan iya faɗa ma. Bai kyauta ba, ka canza, serious. Ka canza ba, abun da kai bai kamata kana haka ba.
Ka faɗi.
Na faɗa ma mana, ya baran gaya
To, tun da ka faɗi ba shi kenan ba, sai ka ƙara gaba. Na ce maka ba na son maganar. Wani advice za ka ban? Shi wanda na yi wa, shi mai gidan gaba ɗaya, overall ɗin, ka fahimta? Shi kanshi babu yadda zai da ni. So in an yi magana ku ce wai wani mene, wannan kamfanin da kuke gani a ciki, ni Abdul, ni na ɗaga darajar wannan kamfanin. So me za ka gaya mun?
No, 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 ba kai ka ɗaga ba. Saboda akwai wasu a ciki da suka tarar kafin kai, amma ka manta ba. Kar ka manta, in yau kai ne, gobe ba kai ba ne.
Wannan dama zahiri, na san da wannan ai. So to tun da ka gama gaya mun ne ko? Ka faɗa mun? To ai ba lalle ba ne sai na ji abin da ka faɗa mun. Ji ne ya zama dole, amma ya dafa. To dan Allah, Allah in ka gama kana ka ƙara wucewa. Amma kawai ka zo ka tare na ya kana wani gaya mun cewa wani menene, menene, menene. To kai ka iya magana ne? Abin da na yi, menene? Na ruwanka da abin da na yi.
Abdul Ramadan.
Ban gane, to ba gyawa ba.
Lafiya, Abdul, lafiya. Kuna ta sayin sa.
Sai ba baka ji mun ba. Ina lafiya, lafiya.
No, dan Allah ku daina wannan magana, haba. Ina Ramadan, wait. Ban tambaye ku komai, dan Allah bai kamata ba, haba Allah. Ku da kuke manya a kamfanin da Allah. Idan aka ji haka daga bakin ku na baya da ku ba su kuma ba. Amma dan Allah ku gane cewa wannan ba girman ku ba ne. Dan Allah ku daina wannan abin da Allah. Ya kamata ku rage amfani ku da reason ba. Wait, wait, ni ban ce ku ce komai ba da Allah. Wait, da Allah, wait. Kawai ku bar maganar nan. Da Allah haba, ku ba yara ba ne.
Eh, na
ta kawai, na gode.
Ramadan.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya yawo?
Barka da zuwa.
Ya yake yawo?
To, lafiya lau.
Ya mutanen gida?
To, alhamdulillah.
Sunana Bello Misbahu ne.
Yau, sunana Kabir.
To, ina so aikin ka ne.
Okay.
Please, I want you to help me. You know, my company, as I heard about your own Company too. I want you to assist me on how you let people know me that I'm existing. I heard a lot about you people as we are trying, maybe people at the Kaduna, Kano, Sokoto, Gombe. I want you to promote my own business there.
Wow, masha Allah. Let me say you are welcome once again. Na ji daɗin haka. Yanzu dai idan na fahimci ka, you said your company, you want it to be well known in the north.
Yes.
So inshallah you are welcome. You get the right company to do it, then we handle it. You yourself will know that yes, this is what I want. Masha Allah. Well, actually, this business, right? I think let my secretary entertain you first so that we discuss that in the office.
We will do that one later. Let me finish what I'm here for.
Okay, you mean business first, before any other thing.
Business first.
Okay, you are welcome, sir. So Actually, you know my company, that's why you come here, and you know that we can do it.
Thank you.
Yes, so no problem.
Now, magana kuɗi.
Magana kuɗi.
Nawa ne gaskiya?
An ba magana kuɗin mu a wannan kamfanin, you see my secretary.
Okay.
You choose the model you want or template, then we talk about it. You get it? Insha Allah, we don't have problem. Baka da matsala da north. Duka north mu muke handling din shi. Then we are well known and some mu. Then we deliver the best.
Thank you very much.
Yawwa, na gode. You are welcome.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Ya Jafar, sannu da zuwa. An zo lafiya? Ya harkoki, ya hanya kuma?
Alhamdulillah. Ina baba kuwa?
A yanzu ya fita.
Baba yanzu ya fita?
Eh.
To ya ina ya je ne?
A ce mun yayi zai fita, shine ya fita.
Kin ga yadda kike kyau kika girma kuwa?
Allah ne fa.
Wallahi tallahi. Kuma gaskiya gwamnan garin nan naku yana yin aiki sosai. Na ga canje-canje da yawa sosai. Kusan bata ne fa.
Oh, a garin wai?
A'a, to yaushe rabona da gari?
To.
Yaushe rabona da gida?
Haka ne fa.
Gaskiya. Akwai labari sosai.
To.
Sosai. Mu shiga daga ciki.
Aba, jiya wannan Aminu yake gaya mun ka shigo ne.
Wallahi na shigo.
Jiya ya ce mun ka shigo gari.
Wallahi na.
Kaga inda kai kiba ko kai kyau shine ni ce bari in zo in duba ka in gaishe ka.
Wallahi muna can mun makale a Lagos.
Mu ka ban mu kawai a nan wurin kawai ga mu nan duk mun bi mun rame kawai.
To ya za a yi?
Kaga inda kai wani kyau, kai kiba, kai wani fresh abinka.
To ya za a yi? Ai zaman Lagos ne ba na rago ba ne. Inda zaka tashi ka nema zaka samu.
To ina ganin wannan tafiyar dan zaka yi tare da ni fa zaka tafi.
Anya
Ba ka bari na ba. A'a, to kai in ban je na nema ba to me wani ne zai ba?
Na fa san ka rago ne fa.
A Kai ina, ai wallahi iyawa zan yi.
Anya zaka yi?
Ai tare da ni in ka ji mutum yana ba zai iya ba, to lallai lallai yana da shi ne baba. Kawai ai tare da ni zaka buɗa Ina baba, ai ba rago ga namiji.
A'a, kara na tafiya ta zo fa ka ce.
Ai namiji kawai ka tashi ka nema kawai shine tare da ni zaka tafi. Kaga inda kai wani French, kai wani kiba ne.
Gaskiya to shikenan, bara inda tashi in zaka iya sai mu tafi.
To shikenan baba.
Amma fa Lagos ba ta rago ba ce.
A ina, ni ma namijin ne ai. Ni ma namijin ne baba. Eh.
To
wai ka ji wani magana dai da nake ji a gari ne.
Magana kuma wace?
Wallahi tallahi, wai akan kanwanku ta shiga harkan fim.
Fim?
Wallahi ta shiga harkan fim, wallahi
To ai ni kaga jiya na dawo, ni ban samu labarin ba, ko a gida ban ji ba.
To wallahi ta shiga harkan fim.
To kamar gidanmu, gidan malamai haka a ce?
Wallahi ta shiga harkan fim. Ni ma haka nake ta ji a gari ana ta shiga harkan fim.
Wallahi Wallahi ba zai yi ba.
Abin yayi mun ciwo, dama ina ta neman ya za a yi ka dawo ne, sai kuma jiya Aminu yake gaya mun ka shigo gari.
To yanzu wani kallo ake a gari ake mana a gidanmu?
Ana muku kallo kawai yarinyan ku ta lalace. Ta lalace kawai saboda ta koma tana bin yan iska masu harkan fim kawai.
Gaskiya to ni wallahi ba zan yarda da wannan ba, kuma duk abin da zan iya yi in ɗauki mataki da komai sai na ɗau mataki.
Baba, ya kamata ka ɗauki mataki abokina, ka ɗauki mataki.
Ai dole.
Duk wani matakin da zaka ɗauka ya kamata ka ɗauki mataki ka raba ta da wannan yan iskan kawai. Ka ɗauki kar ka fara ka yadda, ko mai gidan ma ya ce ka yadda, kar ka yadda kawai, saboda ku kwato ma gidanku yanci a matsayin ku gidan malamai.
Bai kamata ku ba 'yar koyi tana harkan fim ba.
Ba komai, na san me zan yi akai.
Yauwa, gaskiya ne baba.
Wai ina wannan yarinyar nan ta gangare ne?
Tana nan wallahi.
Ai tunda na dira iko bata ƙara kira na ba.
A to maybe kila ba ta da waya ne, amma ina ganin tunda dai ai ka dawo, ya kamata mu leƙa gidan.
To ai kai ko baka faɗa ma ɓata baki ai.
Ya kamata mu leƙa gidan nan maganta. Kila ma kafin ma ka zo ni zan iya sanin yadda za a yi. A kar ka damu kawai, yawa. To ai shike.
Daraja, daraja, daraja.
Wa alaikum salam.
Barka da hutawa.
An dawo? To san da zuwa.
Baba, wata magana na zo ne.
Na'am.
Wai Rehana ta shiga harkar fim.
A lalle haka ne. Rehana ta shiga harkar fim. Kuma tana nan ana ta samun ci gaba.
To baba, da amincewa ka ta shiga?
A ƙwarai kuwa. In ba amincewa na ba za ta shiga?
To gaskiya ni dai baba ban amince ba.
To tunda kai ne ubanta, kai ka haife ta.
Ba haka bane ba baba.
To ya aka yi?
Saboda ita harkar fim ɗin nan baba, kaga yanzu sai a hankali.
To.
Kuma yanayin yanda ake magana a gari ban ji daɗi ba sosai.
To. To yanzu da maganar mutanen gari za ka aiki ko da nawa? Watan kana nufin cewa ni ban da hankali kenan da na yadda ta je ta shiga harkar fim ko?
Baba.
Me kake nufi?
Ba wai ina nufin abin da ka hango ni zan hango ba, a'a. Amma harkar fim ɗin ne dai akwai matsala, shi yasa baba mu muna shiga social media muna ganin abubuwa da dama na lalata tarbiyya na yara da ake.
Yarinyar nan kawai ka haɗa ta da addu'a. Allah Ubangiji ya kare mana ita duk inda take.
Gaskiya baba, ni ba da amincewa na ba, kuma sai na ɗauki mataki akan waɗanda suka sa ta.
Au. Sai ma ka amince? Wata kai ne ma ubanta kenan. Na ce kai ne ubanta kenan da za ka amince sannan ta shiga harkar fim ko? To ni ne dai uban nata kuma ni ne uban naka. To ni na amince ta je harkar fim.
Gaskiya.
Eh, kuma na mata addu'a Allah ya kare mun ita.
Gaskiya baba, ni ba da yawuna ba, sannan kuma sai na ɗau mataki akan mutanen nan.
Ya? Gaskiya ka kiyaye ni. Kar ka kuskura ka ce za ka ɗau wani mataki a kai. Don ka yi haƙuri, aikin gama ya riga ya gama. Inda tana can tana harkar fim ɗinta. Ka ji na gaya maka. Ka manta da batun mutane, 'yan baƙin ciki ne haka suke dama mutanen duniya.
Gaskiya baba, ni ban amince ba.
To je ka ɗau matakin da za ka ɗauka. Za ka ga abin da zan ma. Don ka kiyaye ni. Ka ji na gaya ma. Tashi ka bani wuri. Ka fita ka bani wuri. Aikin banza aikin wofi. Ka ji yaro ya dawo daga ƙauye, ya dawo daga kai da ka tafi yawon kun yawon ka me ka kawo mu a gidan? Amma tun da yariyar nan
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.